Shirin namu na wannan safiya ta Asabar za ku ji cewa shugaba Trump ya ce Amurka ta kai harara akan abin da ta kira wurare na soja a tsibirin Kharg, babbar tashar fitar da man Iran a tekun Fasha.
Ina ya ƙauyen can?
Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce akalla ma'aikatan lafiya 12 aka kashe a wani hari da Isra'ila ta kai kan wani a ƙaramin asibiti a kudancin ƙasar.
Ƙauyen Agara tana ina? Ai gwamnati kullum
Hukumar hasashen yanayi ta Najeriya NiMet ta gargaɗi 'yan ƙasar musamman a jihohin Arewa game da yiwuwar ɓarkewar cutar sankarau yayin da aka fara shiga yanayin tsananin zafi.
Ƙwayar cutar da ya fi sa a sankarau ɗin annoba shine aka yi samu mafi yawanci a kusan arewacin Najeriya.
Kuɗi take
In haka ya faru, sai mu ta ba mutane ƙananan ƙananan shawara na kar su taru a wurin cunkoso, a dinga buɗe window, sannan mu dinga sa mutane suna ɗan wanke baki da dare.
Ba a bari ba a bari
Har wa yau a Najeriya, Majalisar Dattawan ƙasar ta ce za ta sake gayyatar shugabancin kamfanin mai na ƙasar NNPC kan yadda wasu maƙudan kuɗaɗe suka yi ɓatan dabo a tsakanin shekara ta 2017 zuwa 2023.
Yaya ma za a yi a ce tiriliyon 210 sun ɓace ko an rasa su, ba ba mu ƙididdiga da ta gamsar da mu ba? A ina kuka kashe su, a me kuka kashe?
To za a ji wannan a filin Gane Mini Hanya.
Wala wanda kai.
Sunana Muhammad Annur Muhammad, zan fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Trump ya ce Amurka ta kai hare-hare akan abin da ta kira wurare ne na soji a tsibirin Kharg, babbar tashar fitar da man Iran a tekun Fasha. Kafafen yada labarai da ke da kusanci da gwamnatin Iran ɗin sun bayar da rahoton jin fashewa 15 a tsibirin a lokacin harin.
There has been much speculation about whether US forces would, at some point,
Wakilin BBC ya ce akwai raɗe-raɗi da ake sosai akan ko dakarun Amurka za su nemi kame iko da tsibirin na Kharg a wani lokaci nan gaba.
Wanda za fara fitsari ba. Ta fa ta fa bacci zaki tunda fitsari ta fasa.
Trump da ya yi barazana cewa Amurka ka iya lalata cibiyar gaba ɗayanta muddin gwamnatin Iran ta hana jiragen ruwa wucewa ta mashigar Hormuz. To amma Iran ɗin ta yi barazanar ramuwar gayya akan cibiyoyin mai da iskar gas a yankin a inda Amurka take da alaƙa.
Gwara za a kawo su jama.
Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce akalla ma'aikatan lafiya 12 ne aka kashe a wani hari da Isra'ila ta kai kan wani ƙaramin asibiti a kudancin ƙasar.
Ba
Ma'aikatar ta ce wannan shine hari na biyu da Isra'ila ke kaiwa akan ɓangaren kula da lafiya a 'yan sa'o'i da suka gabata, inda a harin farko ta hallaka ma'aikatan lafiya biyu da ke da alaƙa da ƙungiyar Hezbollah da kuma ƙawarta Amal. Shugaban Hezbollah ɗin Na'im Qasim ya ce ƙungiyar ta shirya yaƙi na tsawon lokaci da Isra'ila. Rundunar sojin Isra'ila dai ta riƙa sakin takardu daga sama a babban birnin Lebanon ɗin Beirut masu ɗauke da saƙon kira ga jama'a da su tashi tsaye su taimaka wajen tabbatar da raba ƙungiyar da makamai.
Kawai ni ba wai ba ma tambayin ina zaune kawai ya ce ya irgo kuɗi ya ce ungo wannan.
An sake kai harin jiragen sama marasa matuƙa a kan ofishin jakadancin Amurka da ke babban birnin Iraki Baghdad.
Ya haɗu da Ai
An ga hotunan da ke nuna hayaƙi na tashi daga ginin.
Ni za ban kuɗi mai irga ba.
Daman a baya an hari ginin a lokacin yaƙin Amurka da Isra'ila a kan Iran.
Ita shi da kuɗi
An kai harin ne na yau Asabar jim kaɗan da hallaka wasu mayaƙa biyu masu goyon bayan Iran a wani hari da aka kai a birnin na Baghdad.
kuma kallon ni.
Rahotanni sun ce ɗaya daga cikin wuraren da aka hara shine gidan Raif Qasim, wanda kuma ake kira Abu Ali, wanda babban kwamanda ne na wata ƙungiyar 'yan bindiga da ke goyon bayan Iran. Ƙungiyar na kai harin a jirgin sama mara matuƙi da na roka kusan kullum a kan cibiyoyi da kayayyakin Amurka a kusa da filin jirgin sama na Baghdad. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugabannin ƙasashen Turai sun yi kakkausar suka ga matakin Amurka na sassauta takunkumin sayar da man Rasha da cewa hakan zai ƙara rura wutar yaƙin da shugaba Vladimir Putin na Rasha ke yi da Ukraine.
Russia is already benefiting from the war to the tune of around 150.
Wakilin BBC ya ce tuni Rasha ke amfana daga yaƙin, inda take samun abin da ya kai dala miliyan 150 a duk rana sakamakon tashin farashin man. Amurka ta ɗauki matakin ne domin takaita karanci da tsadar man da suka biyo bayan yaƙin da ta kaddamar a kan Iran. Rasha na cin moriyar matakin da Iran ta ɗauka ne na toshe babbar hanyar teku ta jiragen dakon man daga ƙasashen yankin tekun Fasha domin ramar gayya kan hare-haren da Amurka da Isra'ila ke kai mata. Shugaba Zelensky na Ukraine ya ce sassauta takunkumin na Amurka zai iya baiwa Rasha ƙarin dala miliyan 10,000 a wata. 'Yan sanda a Abu Dhabi a haɗaɗɗiyar Daular Laraba sun kama mutum 45 'yan ƙasashe daban-daban saboda yaɗa hotuna na hare-haren jiragen sama marasa matuƙa na Iran a kafafen sada zumunta. Kafofin yaɗa labarai na daular sun ce ana zargin mutanen da yaɗa bayanan da za su iya tayarwa da jama'a hankali su kuma harzuƙa su.
Tun da farko hukumomi sun yi zargin cewa yaɗa bayanan da ba a tabbatar ba ko kuma wasu hotuna da makamantansu waɗanda ba kafofi ne suka fitar ba ya saba doka. An yi irin wannan kamun a Dubai da Qatar da kuma Bahrain. Ƙasashen na yankin tekun fasha dai waɗanda sun dogara ne sosai akan harkokin yawon buɗe idanu da zuba jari daga 'yan waje suna ƙoƙarin nuna cewa wurare ne na shaƙatawa da jin daɗi da ke zaune ƙalau. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.